Usman game da yaro na da suka yi faɗa da ɗan makwabcina, suka kai mu ƙara kotu, wanda alƙali ya kai mu ƙarar cewa lallai a kan cewa a ba mu belin yaro. Ya ce shi ba zai ba da belin yaron nan ba. Shi uban yaro ya ce ya kashe kuɗi har kimanin naira 70,000. Don haka alƙali yake cewa lallai sai na ajiye wannan kuɗin naira 70,000 ɗin nan, sannan a bani belin wannan yaron, sannan kuma sai na ɗauki ɗawainiyarsa da zuwa kotu, kuɗin mashin da za mu je, sannan kuma da zuwa asibiti da za a yi masa treatment, sannan kuma in sake dawowa in nemi mai anguwa ko digaci ko limamin masallaci. Sakamakon ni kuma bani da wannan kuɗin, bani da halinsu kwata-kwata ko alama. A kullum ne idan na fita kasuwar ma ba lalle ba ne in je in samu abin da ya kai naira 500 ko 300. Wata rana ma a ƙasa nake zuwa kasuwar Singa nan, kuma in koma tun daga Ja'in zuwa nan Singa. Wata ran kuma haka nake komawa. Don Allah ina neman taimako, a taimaka min, a tausaya min game da wannan shi da yake da hanyar wacce ta fitawa, saboda shi ya fi ƙarfi na, a sakamakon yana da hanyar da zai zalunce ni a game da wannan abun da ya faɗa wa alƙali.
Baba, ɗanka shekaransa zai kai kamar na?
Shekararsa 12.
Shekara 12.
Eh.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaro ɗan shekara 12. Because I can imagine Iman daughter ita, she's just 11 years, shekarar nan za ta shiga 12. So, yaro ƙarami a ce ya yi faɗa da wani yaro ɗan uwan shi, a ce an kai shi prison, an kai shi remand home. Remand home, tsakani da Allah. Tsakani da Allah, ɗan shekara 12. Kuma da aka ɗauki yaron nan aka kai shi asibiti, likita ya tabbatar musu da alƙalin da iyayen yaron cewa ba wai faɗan da suka yi ya sa yaron ya yi rashin lafiya, cewa yaron typhoid ya ga ya yi ci hanjin shi, ya farfasa mai hanjin ciki. Shine abin da aka yi scanning, typhoid aka gani yake damun yaron ya samu wannan matsalar, ba wai faɗan da suka yi da yaron nan ba. Wai amma a zo a cewa alƙali ya ce shi kafin ma ya yanke hukunci, kai ya ma yi tunani ma ko zai ba da beli ko bai zai ba da beli ba. 70,000 da iyayen yaron nan suka kashe a asibiti, sai bawan Allah nan sai ya ajiye shi. Sannan kuma wai zai zo ya yi tunani ko zai iya ba da belin yaro ko bai zai iya ba, ce ya yadda a kawo kuɗi a ba da belin yaro ba. Sannan shi kuma iyayen an ce to su kawo receipt na 70,000 da suka kashe a asibitin da sunan asibiti, sun ƙi su bayar. Sun ƙi su kawo receipt, sun ƙi su bayar. Yanzu wannan bawan Allah, mutumin da tun daga Sharaɗa Ja'en yake takowa da kafa ya zo har Singa ya yi dako naira 500, 200, ya koma gida ya ciyar da iyalansa, ina zai tara 70,000? Tsakani fa da Allah, duk abin da ake duba a dinga dubawa Allah. Ni yanzu dai duk wanda duk surutu na ba shi ba ne ba, muna roƙon al'umma da masu faɗa a ji a taimakawa bawan Allah nan, yaro ɗan shekara 10 ba shaye-shaye yake ba, ba kisa yake ba, ba sata yayi ba. Yanzu jarabawa wannan da aka yi, aka yi hutu da yaron da bai yi jarabawa wannan ba. Jarabawa wannan da aka yi, yaron nan yana makaranta, an ce malaman makarantar da student ɗin kowa an tafi gidan mutumin, an ce yaron yana da ƙwazo, yana da ilimi, yana da ƙoƙari, ana ji da shi a makarantar nan. Malaman da kansu sun je suna ta bibiya yadda za su tara 70,000 da su ma malaman da suka samu, balle ma a cikin salary ɗin su cire 70,000 su bayar. Tsakanin fa da Allah. Yanzu dai muna roƙon mutane da al'umma, dan Allah da Annabi, duk abin da kuke da shi, nothing is too small, daga naira 10, 20, 50, 100, 200, dan Allah da Annabi ku sa a account ɗin foundation ɗinmu da za mu sa a ƙasa in Allah ya yarda. Mu kuma insha Allah muna tare da human rights, domin human rights suka kawo mana ƙaran nan. Insha Allah muna tare da human rights, za mu ɗauki kuɗin mu ba su, za mu je a ba da 70,000 ɗin nan. In ya so a roƙi alƙali ya yi wa Allah, tun da yanzu dai duniya a hannun alƙalin yake yanzu. A roƙi alƙalin alfarma ya taimaka ya saki wannan yaron, tun da yanzu yaron nan baya sata, baya shaye-shaye, ba mazinaci ba ne, ko kuma ce ba fyaɗe ya yi wa ɗan wani ko na ba. Aka je aka kai shi remand home, yanzu an kai shi remand home, za a je a haɗa shi da yaran da suke sata, suke menene. Ba su mai tunanin, shi alƙalin bai mai tunanin karatun yaron nan ba. Ɗan shekara 12, for God's sake. Bai yi tunanin karatun yaron nan ba, ya ce ko a ɗauki yaron nan, shi kenan ya ɓata rayuwar yaron nan. Yaron nan yanzu ya shiga record ɗin shi ma, yanzu a rayuwar shi ba zai iya zama wani a ƙasa ba, ba zai iya zama shugaban ƙasa ba, ba zai iya zama wani, because yana da record ɗin, criminal record, domin har ya zauna a prison.
Ubangiji da Allah ya taimaka, da Allah da Annabi, al'umma, duk abin da kuke da shi a taimaka bawan Allah nan a samu da a fidda dan shi daga cikin halin da yake ciki. Ni ko abin da zan iya cewa kenan.